Lauyoyin mawaƙi Rara sun bayyana a gaban kotu. Lauyoyin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun bayyana a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Zaki. Idan za ku iya tunawa, wani ɗan kasuwa ne ya shigar da mawaƙi bisa cewa yana bin su bashin kuɗi har naira miliyan 10 da ya karɓi wayoyi yayin rarrabawa mutane. A zaman kotun da ya gabata dai, kotu ta bayyana yadda mawaƙi ko lauyoyi suka gaza amsa sammaci. To amma dai a ranar Alhamis ɗin lauyoyi sun bayyana ƙarƙashin barista GA Badawi, inda ya nemi a basu dama su yi nazarin ƙunshin tuhume-tuhumen da ake yi wa Dauda Kahutu Raran waƙa. Kotu ta sanya ranar Litinin 17 ga watan Afrilu da muke ciki domin ci gaba da wannan shari'a. A nan kuma sifetan 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ya kori jami'an 'yan sanda uku da ke yi wa fitaccen mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara rakiya. A sanarwar da mai magana da yawun rundunar Alomuyiwa Adejobi ya fitar, ya ce an kori 'yan sandan ne sakamakon kama su da laifin harbin iska tare da dalili ba. 'Yan sandan dai sun yi harbi a sama a lokacin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gama rabon tallafi zai shiga motarsa, wanda rundunar ta ce hakan ya saɓa wa ƙa'ida.